Ya ku Wahabiyawa ku sani, ya ku Wahabiyawa ku sani, wallahi al'azimu haushinku na banza ne. Almajiran Ibn Taymiyya ku sani, wallahi tallahi Shehu Ibrahim da shan Allah ne. Ku sani ana maganan mujaddadin addini na wannan zamanin babu kamar Shehu Ibrahim Inyass. Duk yadda wahabiyanci ta kai da haushinta, duk yadda wahabiyawa suka kai da faɗa ga Shehu Ibrahim Inyass, tauraruwar Shehu Ibrahim ƙara haskawa take a duniya. Wallahi wallahi a duniya babu wani mutum yanzu da yake da almajirai Shehu Ibrahim. A duk duniya babu mutumin da yake da almajirai masu yawa na Shehu Ibrahim, wallahi babu. Sannan a duniya kakan babu wanda yake da mabiya a yanzu wanda ya kai Shehu Ibrahim, wallahi babu. Sannan a duniya babu wanda yake da mabiyan da in cewa ya yi ku zo ku shiga cikin wuta a ƙona ku, a kunna wuta a ce su shiga, wallahi za su shiga. Saboda me? Saboda biyayyar da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta ake mai. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda yana cewa walaita rasulallahi kana musairan libarhama naran kalidan kulla mas'ari. Yake cewa ina ma manzon Allah ya hura mun wuta, ya hura wuta, walaita rasulallahi, ina ma manzon Allah kana musairan zai hura wuta libarhama ga barhama naran kalidan wuta ta dawwamammiya kulla mas'ari dukkan hurawa, ya hura ya ce ni barhama in zo in fada, wallahi sai na fada. Saboda mabiya da Shehu Ibrahim ke da shi da masoya, inda zai hura wuta ya ce ku zo ku fada, wallahi za su fada. Saboda me? Saboda biyayya. Amma ba za su ba mu umarni da mummunan aiki ba. Wala takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. An fahimta ko? To wahabiyawa sai dai ku mutu. Na zo muku da wani bidiyo da za ku gani a yanzu haka inda ake maulidin Shehu Ibrahim. Ginin wurin fa za a yi, amma mutanen Kaulaha gaba kiɗe masu har ma na waɗansu garuruwa suka zo a gina wani wurin tare da su. Wa kuka ga an taɓa ma irin wannan biyayya in ba Shehu Ibrahim ba? Yau wuni aka yi mutane daga sansanin duniya har Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu sai da ya je wajen. Gini ne ba za a gina wurin da ake yin maulidi na Shehu Ibrahim, amma ka zo ga ɗumbin al'umma masoya manzo Allah, wake da mabiya kamar namu, ɗariƙa ba kamar tamu, wake da maƙiya mabiya irin na Shehu Ibrahim, kuma ba abin da Shehu da ya ba su in ba manzon Allah ba. Babu abin da Shehu ya zo musu da shi in ba sai na Rasulullahi ba sallallahu alaihi. Saboda kowa biya wallahi sai ku mutu. Kuna yaƙi da ɗariƙa, ɗariƙa na ɗaukaka. Kuna yaƙi da Shehu, Shehu na ƙara sama. Shehu dashin Allah ne, duk wanda ya ja da shi ya ja da Allah. Wallahi duk wanda ya ja da labarin Shehu ya ja da Allah. Amma bari in sa muku ku gani saboda baƙin ciki ya kashe ku ya ku wahabiyawa. Ina Kabiru Gombe, ka mutu da baƙin cikinka. Ina Balalau, ka mutu da baƙin cikinka. Ina Lukuwa, kai ma ka mutu da baƙin cikinka. Ina Sa'idu mai kwanan bara, zo kai ma ka mutu da baƙin cikinka. Ina Murtala Asada na Sokoto, ɗariƙa ilal amam. Ina ƙananan alhaki? Ina ƙananan alhakin? Kuma duk ku mutu da baƙin cikinku. Saboda haka yanzu bari in sanya muku wannan ku gani da idanunku yadda failar Shehu take ƙara yaɗuwa, yadda masoya annabi suke zuwa su bi Shehu su yi hidima. Innal ladzina kadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Barhama ya ce lalle duk wanda ya min hidima wallahi nalu duk wanda suka yi min hidima nalu muradahum, wallahi duk abin da suke nema wurin Allah sai sun samu, sa'adatan wa malu. Za su samu dacewa a duniya, za su samu dacewa a lahira, sannan ba za su zauna cikin talauci ba. Wallahi mu masoya Shehu wanda muka yi hidima cikin Shehu ba ma cikin talauci. Saboda haka bari sanya muku ku gani. To nan bai min display ba a zazzawi ana ganin bidiyon nan bai min display ya nuna yana tafiya ba, dan bana gani ta nan. Ban sani ba in kuna gani ku nuna min kuna ganin bidiyon na tafiya. Ana gani ko ba a gani? In ana gani sai a sa min yes. Na yi playing bidiyo ne amma ta nan bai duba bai nuna min ba saboda yanayin network. To ban sani ba ko na yi playing bidiyo. Bari in cire shi in dawo da shi mu gani. Bari in cire shi. To bari in sake yin playing na gani.
Gashi dai nan dai baya yi. Bari in sake dawo da shi.
Gis nga ko ngeen gis léegi muy dugg ci mooy Cheikh Tahir Bouchi. Ah, Cheikh Tahir Bouchi danaa ci wax dara, ndax bu leen fàtte ne Cheikh Tahir Bouchi mii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a wëttu li bàyyi bàyyi ci am mbind. Buy firi alquran fa bàyyi doon jaar laay jaar ci làkku yaaram. Xam ngeen ne Baye Niass ni mu firi alquran ci wolof noonu la ko firee ci yaaram. Bind ko ci ay téere, waaye njëkk loolu sax njëkk ñu koy sottande ko ci ay téere, moom noonu la ko mokkalee woon. Moom ni nga koy gis ni bibliothèque bu toog la ci sëriñ bi, bokk ci ñi nga xam ne Baye Niass ci boppam moo leen joxal boppam.
Allahu akbar. To wahabiyawa fa sai dai ku mutu. Wahabiyawa sai dai ku mutu. Wannan Shehu Ibrahim kenan. Inda ake gina ainihin wurin maulidi na Shehu, mutanen gari da mutanen ƙasa fitowa kai, ba wai ana neman waɗanda za su ba wai a biya, a'a, kwana aka yi ana gina wurin. Kwana aka yi ana gina wurin, wuni aka yi ana gina wurin, kowa ya fito hidima. Innal ladzina kadamuni nalu muradahum sa'adatu wa malu. Barhama ya wuce zancen maganan wasa. Bari in ƙara maimaita muku bidiyon, bari in ƙara maimaita shi ku gani.
Gis nga ko ngeen gis léegi muy dugg ci mooy Cheikh Tahir Bouchi. Ah, Cheikh Tahir Bouchi danaa ci wax dara, ndax bu leen fàtte ne Cheikh Tahir Bouchi mii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a wëttu li bàyyi bàyyi ci am mbind. Buy firi alquran fa bàyyi doon jaar laay jaar ci làkku yaaram. Xam ngeen ne Baye Niass ni mu firi alquran ci wolof noonu la ko firee ci yaaram. Bind ko ci ay téere, waaye njëkk loolu sax njëkk ñu koy sottande ko ci ay téere, moom noonu la ko mokkalee woon. Moom ni nga koy gis ni bibliothèque bu toog la ci sëriñ bi, bokk ci ñi nga xam ne Baye Niass ci boppam moo leen joxal boppam.
Yaren Shehu Ibrahim kenan, yaren Walfu yake cewa kamar yadda kuke gani ga Shehu Ɗayar Bauchi nan ya taho akan mota yana tafiya, babban malamin nan na Afirka masanin Alƙur'ani wanda yake khalifa ne na Shehu Ibrahim, gashi nan ya halarta wannan farfajiya mai albarka, malamin nan mai ɗimbin albarka, mai 'ya'ya mahaddata Qur'ani, sannan mahaddacin Qur'ani, sannan mai tafsirin Alƙur'anin da babu irinsa. To ƴan uwa kuna fa kallo wannan fa taron na Shehu Ibrahim ne. Ina ku mahaukata wahabiyawa, ina ku ainihin 'yan baƙin ciki, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna walau karihal munafiquna. Ko da kun ki, hasken Allah sai ya tafi. Barhama hasken Allah ne. Shehu Ibrahim, Shehu Ɗayar Bauchi kenan a wannan farfajiya mai albarka. Barin sanya muku bidiyo na biyu. Barin sanya muku bidiyo na biyu. To, ‘yan uwa ku sani ba wannan wuri ne wanda ake maulidin Annabi Muhammadu. Ba wanda ake maulidin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim maulidin shi a Najeriya ne ake da sauran ƙasashe. Shi Shehu Ibrahim maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Ku duba ga ɗimbin al'umma fa ba biyan su ake yi ba. Masoya Shehu Ibrahim ne fa suka zo kwansu da ƙwarƙwata ake hidiman gina wannan wuri. Dan Allah mutumin da bai bi Allah ba ina zai sa jama'a su bi shi? Bari ku ji na gaya muku, wallahi Shehu Ibrahim masoyin Allah ne, masoyin Annabi ne. Wallahi wallahi duk duniya babu wani kirista wanda yake da wannan matsayin duk duniya a ce wai ga almajiran shi daga ƙasashe sa so su gina mai inda yake zo, ba mu taɓa gani ba, in akwai a nuna mana. Duk duniya babu wani bayahudi da yake da wannan matsayin a ce almajiransa ba biyansa ake ba su zo su gina mai wani wuri nashi haka ba ma ya nan a raye. A duk duniya babu wani bawahabi, wallahi tallahi ba wani bawahabi da za ce wai gashi baya raye, amma wani wuri da aka ce nashi ne shi ya assasa wurin, almajiransa su zo ba kuɗi ake ba su ba su wanda suna aiki. Duk duniya wallahi babu sai Shehu Ibrahim. Anya kana ganin wanda bai bi Allah ba ta Allah zai kawo al'umma su bi shi? Bayan Annabi Muhammad ya gaya mana bawan Allah idan Allah ya so shi, Allah zai kira mala'iku ya ce muku ya mala'ikati fashhadu anni uhibbuhu, ku shaida ina son shi, fa uhibbuhu kuma ku so shi.
Waja'alu mahabbatahu fi kalqin fi qalbin nasi ko fi qulubin nasi, ku sanya soyayya shi a cikin zuciyar mutane. Duk mutumin da kaga ainihin jama'a na son shi, to ina mai tabbatar muku da cewa ya samu karɓuwa wurin musulmi, ya samu karɓuwa wurin masoya manzo Allah, zaka samu wallahi Allah ne ya ce a so shi. To ina kuke yan bakin ciki? Wahabiyawa, makiya manzon Allah, kuna kore ma shehu jama'a. Wal ummatu qasdi an wal ummatu qad qasdi fihi mu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahuna. Ka duba ka gani, bari in ƙarasa muku. Mutu bi gaisa kun ku mutu da bakin cikin ku. Wahabiyawa ku mutu. Shehu Ibrahim ilal amam. Wannan fa hidima ne ake mai, ina kuma a ce Shehu Ibrahim na raye? Wannan fa baya raye. Wurin da yake maulidin annabi ne, ba wurin da ake maulidin shehu. Maulidin shehu a Najeriya ake yi. A Kaula sai dai a maulidin annabi. Inda shehu ke maulidin annabi ne duk shekara, yanzu aka ce za a gina shi ne kaga jama'an nan, ba wai an biya su ba ne ba. A'a, kowa ya fito hidiman manzon Allah. Ya ku wahabiyawa, yaushe za ku kawo ƙarshen ɗariƙa? Duk da mun samu wani daƙiƙi jahili ɗan Daud da ake ce mai Tijjani Garintu, Garintu ne ko Garinto, Tijjani Garintu ko Guruntu, daƙiƙi ɗan Daudu Tijjani Garintu, wai ya fito yana cewa wai sun gama da ɗariƙa, sun gama da komai, maulidin ma maulidi ne suka ce shi ma sun gama da shi. Yau to ga wani ya gyara ya ce Guruntu, Tijjani Guruntu yana nan wani solo biyo. Wai sun gama da ɗariƙa. To gashi dai kana kallon yadda ake tashi, ƙasashe ake zuwa ake ba shi Ibrahim hidima. Yaushe kuka gama da ɗariƙa? To ko Algarkawi a nan namu garin Kaduna, wanda duk zafin ku na wahabiyanci, ni ban taɓa ganin ba wahabi ba salafan da yake Algarkawi zafi ba. Shi ma ya buga ya ƙyale mu a nan Kaduna, sai da muka mai da shi tamkar ruwan sanyi, wallahi wallahi dai kuma tamkar ruwan sanyi. To ga Shehu Ibrahim kuna kallo, kullun al'umma taruwa suke yi, kullun al'umma shigowa suke, kullun al'umma bi suke yi. Yaushe za ku karar da ɗariƙan? Dan Allah, ina wahabiyawa? Ina almajiran Abdul Wahab? Ina almajiran Ibn Taymiyya? Ina almajiran Ibn Taymiyya Aqimi? Ina almajiran Ibn Taymiyya Abtar, wanda Ibn Taymiyya abtar ne, bayan shi yankakke ne, ba ɗa ba jika. Ibn Taymiyya yana daga cikin mutanen da annabi ba zai alfahari da suran alkiyama ba, domin ya mutu gwauro. Ibn Taymiyya ba mata, ba ɗa, ba jika. Ya tsauna ya rubuta tiril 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 littattafai. Wallahi tallahi, aure sunnan annabi Muhammad ya fi rubutun littattafan Ibn Taymiyya. Aure ya ƙin aure har ya koma ga Allah. Ibn Taymiyya yayi aure domin annabi ya ce annikahu sunnati, aure sunna ta ce, famar ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamaci sunnata, fa laysa minni, ba ni ba shi. Ibn Taymiyya yana da awan sunna sunna har ya koma ga Allah gauro, ya mutu ba ɗa ba jika ba mata. Rubuta littafi, babu inda annabi ya ce kitabatul khutubi sunnati, ba inda annabi ce rubuta littattafai sunnata ce, ba inda annabi ya faɗi haka. Littattafan ma bai san su ba, Qur'ani kawai annabi ya sani. Annabi ma rubuta tashi ma a haɗa shi wuri ɗaya, annabi bai san ma an yi ba. Annabi bai san an yi ba. Annabi bai ma san an yi ba. Ibn Taymiyyah sai dai tarin littattafai, ya zama jaki, jakin da a bayansa yake ɗaukan masaluhu ka masalil himari ya hamilu asfara. Ibn Taymiyyah ya bar sunnan annabi, ya je ya kama wata sunna wacce ba mu san ko sunnan waye ba. Ya kama sunnan annabi wanda bai san ko sunnan waye ba, ba san ko sunnan waye ba. To saboda haka ƴan uwa, wallahi lamarin annabi ya wuce wasa, lamarin shehu ya wuce wasa. Shehu Ibrahim yana gaya mana walaita rasulullahi kana musairan, ina ma annabi zai kasance mai kunnawa li barhama ga barhama naran wuta kalidan dawwammamiyar wuta kulla mas'ari, dukkan kunnawa, wallahi in ya ce in faɗa sai na faɗa. Allahu akbar. Walaiti yau walaiti akuna al-yawma turbata na alihi. Barhama yake cewa ina ma in zama takalmin da ƙasan manzon Allah ya taka, ƙasan da takalmin annabi ya taka. Ina ma in zama ƙasan da takalmin annabi ya taka. Allahu akbar. Barhama Abdul Zati, bari ku ji yadda yake son annabi. Yake tambayan annabi yake cewa atatruku abdallahi yuhibbu suwakumu? Ya rasulullahi, yanzu zaka bar bawan da baya son wani in ba ku ba? Ya rasulullahi, zaka bar bawan da ba wanda yake so sai ku? Ala su'i halin, abu mummunan hali.
Wanda la yabtagi iwat, wanda baya neman ainihin wani karkata, baya neman taimakon kowa sai taimakon Allah, sai taimakon ka ya Rasulallah. Zaka ji yana cewa za'antu ila khairil ibadi wa ma lafaza lisani siwahu bal fuadi ya ma lahas. Za'antu, zaka ji yana cewa na tafi ila khairil ibadi, zuwa mafi alkhairin bayi, shine Annabi Muhammadu, wa ma lafaza lisani, halce na bai furta komai ba, siwahu, face Annabi kawai halce na ke faɗa. Bal ba haka ba, fu'adiya, zuciyata, mala haza, ba ta ainihin ɗarso kowa in ba Annabi Muhammadu ba. Zaka ji Barhama Abdulzati yana cewa na'am inna khairan nasi arjuhu shafi'a li nafsi wa li ahlina izjitu kashi'a. Zaka ji yana cewa na'am haka ne, inna khairan nasi, lalle mafi alkhairin halitta, arjuhu shafi'a, ceton shi kawai nake nema, shine Annabi Muhammadu. Li nafsi, Annabi ya cece ni, wal ahali, ga iyalaina ga baki ɗaya, ga almajiraina, izjitu kashi'an, yayin da na zo ina mai kaskantar da kai a gaban Sayyidina Rasulillahi. Allahu akbar. Barhama Abdulzati, wallahi wallahi Annabi ya Barhama ya ma Annabi, Barhama ya ma Annabi hidima, dole a mai hidima, dole a mai hidima. Zaka ji yana faɗa wa Sayyidina Rasulullahi fa innaka khairun nasi antal mubarizu li'ala idinillahi antal munajizu. Allahu akbar. Barhama Abdulzati yace fa innaka khairun nasi ya Rasulullahi, wallahi kai ne mafi alkhairin halitta, antal mubarizu, kai ne kai fito na fito da duk wanda yake addinin Allah. Dan me yace li ila idinillahi? Saboda ɗaukaka addinin Allah. Antal munajizu ya Rasulullahi, kai ne mai tsawatarwa, kai ne mai halaka duk, kai ne mai kashe duk mutumin da ya faɗa da addinin Allah. Allahu akbar. Barhama Abdulzati zaka ji yana cewa ni almajiri ne a ƙofar gidanka ya Rasulallah. Nazaltu lada khairil anami, nazaltu lada khairil wara mutakaffifan wa arju bihi ma lam yanal man ata Misra. Zaka ji yana nazaltu lada khairil wara, ni na ƙi sauka gidan kowa, gidan mafi alkhairin halitta kawai na sauka, shine Muhammadin Rasulullah. Mutakaffifan, na je bara da tafin hannu. Ka san kaga mutum ya zo bara da roba ko da koko, wai yana nema da yawa ne. Barhama ya ce lam anala wala sabara, gana ƙofa gidan Annabi, in ba a bani ba kuma ba zan haƙura ba, zan tabaran sai an bani. Barhama Abdulzati nazaltu lada khairil wara mutakaffifan, yace na sauka, ni Barhama na sauka a gidan mafi alkhairin halitta da tafin hannu nake bara, ko ɗan kaɗan ne a bani ya Rasulallah. Wa arjubihi, ina buƙatan abin da za a bani a bani. Malam yalal man ata Misra, kai ko wanda ya je Misra ya karatu kar ya samu irin abin da aka bani na ilimi ya Rasulallah. Ya Barhama an baka, kai ne fa mai diwanin nan da duk jami'ar da mutum ya je ya dawo wallahi sai ya sa a gaban malami ya koya. Larabcin ya fi ƙarfinsa. Zaka ji yana cewa jami'u shu'unin li khalqi min shani failaki fa aini wa khalkali wa irsi wa laqalaqi kilami wa niqisi qad khadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi a'lu wa artaqi. Wannan larabci ai sai dai a zo gaban su Barhamu. Wallahi mutum ya gama zuwa jami'an shi, ya gama digiri, ya gama digirgir, ya gama masters, ya zama professor, ya zo gaban Shehu Ibrahim, wallahi sai ya je gaban almajiran Shehu Ibrahim, wannan larabcin ya fi ƙarfin su wallahi. Zaka ji yana cewa iza zukiral muktaru hannati yara'ati, ni Barhama daga an ambaci Annabi alƙaluma na zaka ga suna motsawa, suna begen so. Hannat za su fara motsi, suna begen so. Alƙaluma na litaziyi na madihin, sun ƙosa in fara tsara wani irin yabo duna an u'mina fikira. Ni in fa ina yaban Annabi bana tsaya in tuna na me zan sa, larabcin zuwa yake kai kamar ruwan sha. Barhama Abdulzati yace li anna Rasulallahi, domin shi Annabi Muhammadu maduhun wa ruhuhu, Annabi shi kanshi yabo ne, shi kanshi annabin yabo ne, shine abin yabo, wa ruhuhu kuma shine ruhin duk wani abu da za a yaba. Fa qul fihi ma qad shita, Barhama yace ka faɗa cikin manzon Allah duk abin da ka ga dama, in dai baka ce mai Allah ko dan Allah ba. Iza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi litansib lahu ma shita la taktashil kufra.
Barhama ya ce in ka ce Annabi Muhammadu bawan Allah ne, shugaban halittan bayin Allah, ya ce litan siblahu ma shi ta duk abin da ka ga dama ka danganta wa manzon Allah. La takatashil kufra, kar ka ji tsoron wani jahili ya ce ma kafiri ne kai. Saka ji Barhama yana cewa li anna Rasulallahi madhun wa ruhu fa qul fihi, faɗa cikin manzon Allah abin da kaga dama, ma shi ita duk abin da kaga dama. La takatashil idra, kar ka ji tsoron a ce ka wuce gona da iri, kar ka ji tsoron a ce ka ƙetare iyaka in dai baka ce mai Allah ba. Iza qulta Abdullahi sayyidu kalqihi litansib lahu ma shita la taktashil kufra huwa kullu minhu kullu badanan wa zahiran fa bahri siwahu malana fihi mashrabu. Annabi shine komai, daga shi komai yake zuwa. Wallahi kogin da ba na Annabi Ibrahim ya ce babu, ba mu da abin sha. Ya ku Wahabiyawa, ina wani malami daga cikin ku wanda ya faɗa ma Annabi gwalagwalan kalamai irin wannan? Wannan bawan Allah za ku ce maƙiyin Annabi ne? Shehu Ibrahim za ku ce maƙiyin Annabi ne? Har za ku rinka dangana munanan kalamai? Ina so ku kawo min baitin Abubakar Gumi ga Annabi Muhammadu. Wallahi Abubakar Gumi har ya koma ga Allah bai ma Annabi baiti ba, sai dai ya ma Najeriya baiti. Ka duba cikin littafin Al-Mufassal, ka duba cikin littafin Al-Mufassal, ina ganin ko wani littafin adab, za ka gani malamai da yawa, har 'ya'yan Sheikh Usman bin Fodi ana kawo waƙoƙinsu sun yaba Annabi. Shi Abubakar Gumi na zuwa sai ya yaba Najeriya, domin Najeriya ta kuma Annabi Muhammadu. Ana kawo waƙoƙin malamai da Larabci, yadda kowa yake iya yabo, ƙwarewa a ƙa'idan shi'iri, waƙa. Kowa za a ce gashi wannan Abdullahi Gwandu ga tashi waƙa ya yaba manzon Allah, Dan Fodiyo ga tashi ya yaba manzon Allah, yarinyan Sheikh Usman bin Fodi gashi ya yaba manzon Allah. Abubakar Gumi shi tunda Annabi maƙiyinsa ne, da ya tashi shi sai ya yaba Najeriya. Wallahi na cikin littafin, sunan littafin ya shige, ina nan da shi, wani ɗan zariyan mu nan ne ya littafin, ba al-mufassal ba, da shi ma al-mufassal littafi ne na adab. Samtin littafin da ya shige, in ka duba zaka gani fi tariki adabul arabi, zaka ƙarshen littafin fi tariki adabul arabi zaka samu. Saboda Shehu Ibrahim ƙarshe ne, ƙarshe ne, ƙarshe ne, wallahi ƙarshe ne. Shi yasa barin ƙara sa muku sai dai ku mutu ku ga yadda Barhama ya yi hidima a fadar Annabi, shi ma dole a mai hidima. Wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna. Mutumin da ya bi shekara kusan nawa tun 1975, tun kamun an haife mu Shehu Ibrahim ya rasu. Shehu Ibrahim ya rasu saura shekara 9 a haife ni. Shehu Ibrahim ya rasu saura shekara 9 a haife ni. Tun 1975 Shehu Ibrahim ya rasu. Amma mu duba mu gani, mu duba mu gani saboda Allah da Annabi yadda ainihin al'umma suke hidimawa masallacin inda Shehu Ibrahim ke maulidi. Bari in ƙara muku ya kuwa biya, wallahi sai dai ku mutu. Abdulzati za ka je yana cewa iza ɗarabu, iza ɗarabu me in zikiri sarma wa fartana falifi madigil hashimi ya huburu anisto biki ya umi wa an sijumad ahu wa yaumi biyum nil hashimi ya kasiru wa lailai. A'a, Barhama Abdulzati za ka ji yana cewa iza ɗarabu, idan mutane suna tarawa, ɗarabu suna tarawa min zikiri Salma, saboda an ambace budurwan nan mai suna Salma, wa Fartana, saboda an ambace kyakkyawan matan nan da ake kira Fartana. Sai Barhama ya ce fali huburu, to ni in kaga farin ciki na fi madihil Hashimi, wallahi in an ambaci Annabi mai bahashimin dangi ne.
Ni in ka ji farin ciki na Barhamu, ba an ambace wata budurwa ba ne ko ana waƙan soyayya. A'a, ni in ka ji farin ciki na huburu, farin ciki na falifi madihil Hashimi, in an ambace mai bahashimin dangi Muhammadun Rasulullah, za ka ji na ce uka ɗibu kairan nasi wawa ma'i wa qad wajamtu wa shi'iri lil maqami yushiru. Ni ina nan ukaɗibuhu, ina magana da sayyidina Rasulullahi. Salamun ala dahal amini jalisi, amincin Allah ya tabbata a bisa tsarkakakken nan annabin Allah, wanda saboda tsabagen kusancin da na samu, duk inda na waiga sai na ga annabi a kusa da ni, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ji Barhama a cikin Salwatu Shujuni fi madahin Nabiyil Ma'muni, zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa wa inni Rasulallahi fika mutayyamun, fika mutayyamun, falam attakiz killan siwaka wa sayyida. Zaka ji yana cewa wali wa inni ya Rasulallahi, wallahi ni fika a cikinka mutayyamun abin bautarwa ne, ni bawa ne ya Rasulallah a wurinka, ni abin kaskantarwa ne, ni abin bautarwa ne, ni bawa ne a gare ka ya Rasulallahi. Duk aikin da ka ga dama sani, falam attakiz killan siwaka, wallahi ban da wani abin so, ban da wani maji daɗi in ba kai ba ya Rasulallah. Wa sayyida, ni ban da wani shugaba in ba kai ba. Dan Allah ka ji wannan gwalagwalan kalamai da Barhama yake faɗa wa annabi. Ka ji irin wannan gwalagwalan kalamai da Barhama yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka je na cewa ajirni fa innal qalba zalla bi wahshatin walastu ura ko walastu ara fi gairi dibbika abhasu. Zaka ji Barhama yana cewa ajirni ya Rasulullahi, na zo na fake da kai, ina buƙatan a tsare ni, a bani dafa ya Rasulullahi. Fa innal qalba, lalle zuciya, zalla bata gushe ba, bi wahshatin tana cikin ɗimuwa, walastu ura ba a gani ba ko ba na gani, fi gairi ɗibbika abasu, ba zan taɓa neman magani wanda ba naka ba ya Rasulullahi. Rashin lafiya na kai ne magani na. Allahu akbar. Barhama Abdulzati, Barhama masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi, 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 Shehu Ibrahim ya yabi annabi, Shehu Ibrahim ya yi hidima ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake kawo masu mai fa in yaku gismani bisangala innani bi ruhi lada zakal habibil mubaraki. Yace kada ku ganni ni Barhama, fa in yaku gismani, idan gawata gangan jikina, bisan gala kun gan shi yana Senegal an binne ni a can. Yace innani ni Barhama bi ruhi, da ruhi na, lada zakal habibul mubaraki, ruhi na na wurin wancan annabin mai albarka, masoyin nan mai albarka, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka yan uwa, wallahi na san duk masoyin shehu, duk masoyin manzon Allah, na san zai ji daɗi. Mu dai mun ji daɗi. Ku duba irin ainihin hidima da ake a gidan shehu. Shekarar shehu da rasuwa yau fiye da shekara 40 Shehu Ibrahim ya rasu ya koma ga Allah, amma duk da haka ku duba ku ga yadda al'umma suke hidima a zawiyar shehu, yadda al'umma suke hidima a gidan shehu, yadda al'umma suke hidima a ƙasar shehu, ba tare da ainihin an ba su wani abin ƙurilla na duniya, ba tare da ainihin an ba su wani abin duniya ba. A'a, saboda Shehu Ibrahim ya kasance mai ma annabi menene? Mai ma annabi hidima. Shi yasa ga munan duk sun yi fana'i, mu ma mun zo mun yi fana'i cikin Barhamu. Fanai na fika ya Barhamu, mun yi fana'i a cikin ka ya Barhamu. Daman kai ne kake faɗa, kake cewa wa ashkuru rabbi laisa sirriya aqiran, sai ce fa asgaru atba'i unila fana'a. Barhama ya ce wa ashkuru rabbi, na gode ma ubangiji na, laisa sirriya aqiran, wallahi sirri na ba juya ba ne, sirri na yana haihuwa, sirri na ba juya ba ne. Sai ya ce fa asgaru atba'i, dan ƙaramin mai bina, ƙarami daga cikin masu bina. Shi bala ya ce onila fana'a, ya samu fana'i. Ga mu ma mun yi fana'i yanda kuka ga wa'annan al'umma sun yi fana'i a farfajiya ta maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu. To zan rufe da baitin ƙarshe, sai in dira kuma ainihin nukuda ta biyu, sharhi Da bayani akan wani bulala da raddi da Sayyidi Abul Fatih Asani yau da Jaki. Zaka ji Barhama yana cewa fa inna jamalan gaira waje Muhammadin nafahu jamalul Mustafa wa mahahu huwal wazn wan nurul mubin faman naha li hadratihi bil hubbi nal munahu huwal kullu minhu kullu haqqan wa lam akun ujassimu manan iz qasattu sana'u. Allahu akbar. Barhama Abdul Zati. A'a, shau kenan yace fa inna jamalan, lalle kyau, lalle kyau, gaira wajihi Muhammadin, in dai ba kyan fuskan Annabi Muhammad bane, nafahu jamalul Mustafa, dukkan kowane irin kyau ne, kyan manzon Allah ya kora wannan kyau, wa mahahu kuma ya shafe shi. Kyau in dai ba na annabi bai, na annabi ya shafe shi. Yace huwal husnu wan nurul mubinu, lallai Annabi Muhammad shine kyawun annabi, shine hasken nan bayyananne. Faman naha li hadaratihi, duk wanda ya fuskanci halaran manzon Allah bil hubbi da soyayya, na lamunahu, wannan mutumin ya samu duk burin da yake buƙata a wurin Allah. Allahu akbar. Barhama muna son ka, wallahi Barhama muna son ka, muna son ka ya Barhamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka ban mu da Barhamu. To saboda haka yan uwa, idan muka ce za mu ta shiga cikin diwanin, za mu narke ne, za mu narke, daman narkakku ne mu a cikin diwani. In banda Wahabiyawa maƙiya manzon Allah ne, ga baitota da dama wanda Shehu Ibrahim ya faɗa na girmama annabi, ba za su taɓa ɗaukowa su karanta kamar da makaranta mu kuka ji daɗin nan ba. Eh, ba za su taɓa ɗaukowa su karanta ba, sai sun ɗauko wani baitin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu, bayan Ibn Taymiyyah ya gaya musu, ya gaya musu, ya kuma ya gaya musu, ya gaya musu cewa ni da kuwa ya ce musu wa fi kalami ahli tasawufi. Ibn Taymiyyah ya ce lalle maganan sufaye ibaratun muhimmatun, akwai waɗansu abubuwa masu rikirkitarwa a cikin maganganun sufaye, bal wa muhishatun ahyanan, ba haka ba, wani lokaci maganganun sufaye yana suna rikita kwakwalwar ɗan adam. Sai ya ce lakin ta hamilu wajahan sahiya, amma maganganun sufaye tana ɗaukan fuska ingantacce. Sai Ibn Taymiyyah ce fa minal insafi, yana daga adalci in sufaye suka yi magana an tuhumala adal wajhi sahihi, a ɗauka a fuskar nan ingantacciya. To amma sai su ɗauka sai su karkace. Kuna kallo idan Asadul Izala Musa rikicin addini ya ɗauko diwani, kuna kallon yadda nake zuwa nake mai bulala in gyara mai fassara. Karantawa ma bai iya ba, ballanta na fassara. Barhama da zaka je na gaya maka wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi jawabi rasulullahi hina ujibu. Ni Barhama wa in sa'aluni, in sun tambaye ni an habibi, waye masoyina, wa mazhabi, mecece mazhabata. Shi Shehu Ibrahim dan mazhaban manzon Allah ne. In kana Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya, yace ni mazhabata Annabi Muhammadu. Wa in sa'aluni an habibi, in sun tambaye ni masoyina, wa mazhabi, mazhabata, jawabi amsa ta Rasulullahi, sai in ce musu annabi shine mazhabata, hina ujibu, yayin da nake ba su amsa. Barhama Abdul Zati shi da mazhabarsa mazhaba ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka ƴan uwa zamu dakata anan. Allahu akbar. Diwani fa akwai daɗi, wallahi diwani akwai daɗi. In muka fara muna karantawa kamar kan mu tsaya saboda daɗin da ke cikin diwani. Allah ka ƙara mana soyayya Shehu Ibrahim. Wannan hidima da wa'annan mutane suke, sai muka ji kamar mu tsuntsuwa mu tashi mu tafi Kaula a je ai wannan hidimar da Shehu Ibrahim ke cewa innal ladzina kadamuni, lalle duk wanda ya min hidima, in ji Shehu Ibrahim, duk wanda suka min hidima na lu muradahum, abinda suke buƙata na duniya da lahira wallahi sai sun samu sa'adatan, dacewar duniya da lahira, wa malu, zaka samu kuma dukiya, zaka samu duk abin da kake muradi na rayuwar duniya. Saboda ƴan uwa zan sanya muku wani bidiyo na Sayyidi Abul Fatih Asani, raddi ga ainihin Dr. Himar, raddi ga Dr. Himar.
Muka ce Abdul Jabbar ya sake hanya, a hukunta shi. To ku Izala, me yasa ga dan uwanku ya sake hanya? Wahabiya, me yasa ga dan uwanku ya sake hanya, a kama shi, za a hukunta shi, ku yi tattaki ku ɗauko hayan wani gwamna ku shigo tare don nema mai mafita? Amma da yake Allah wala yazlimu rabbuka ahadan, gashi Allah ya kunyata ku, ya fito ya ce ba harce ga janabin manzon Allah, ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗaya daga cikin kalmomin ɓaci da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya buɗi baki ya ce baya son taimakon Annabi Muhammadu. To wannan muna masa murna da samun tiket a jahannama, muna masa murna da samun tiket a jahannama. Ku rantse da Allah, ku rantse, ku ƙara rantsewa, duk wanda ya ce baya son taimakon manzo Allah, wallahi tallahi in kaga bai shiga jahannama ba, mutuwa ne bai ba. Amma wallahi tallahi sai ya shiga jahannama saboda ya ce baya son taimakon Annabi. To wannan Allah ya saka wa gwamnanmu na Bauchi da alkhairi, ta yadda gwamnan Bauchi ya yi ƙoƙari, ya ji koken masoya manzo Allah, ya ji kiran da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi na cewa ga wani yana taɓa wa musulmai annabinsu, kuma musulmai ba su da abin da ya kai annabi. Ya ce to wannan matsalan, saboda gudun kar a yi rigima, ku masu koke ku zo, wanda ake kuka ya zo, ku zo mu haɗa ku dukkan mu kai kotu, wanda aka tabbatar ya taɓa manzo Allah yana da laifi, kotu ta hukunta shi. Alhamdulillah, an yi wannan abun. Bawan Allah nan bayan an je kotu an kama shi, wancan karan yayi sati ɗaya, wannan karan yayi kusan kwana 40 ko ƙasa da 40. To alhamdulillah, labarin da muke samu, sai muka ji yau an sako shi. Da muka ji an sako shi, sai muka ga abin da zai baku mamaki. Kwatsam sai muka ga labari yana tafiya a yanan gizo cewan waɗanda suka ba da kwangila wajen sako shi shugabannin ƙungiyar Izala su ne suka yi tattaki da ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya, suka yi tattaki suka shigo garin Bauchi, suka ce sun zo suna neman alfarman a saki wanda ya yi ɓatanci ga manzan Allah, a saki wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah. Suka yi tattaki suka zo. To abu na farko, zan yi magana akan bangarori guda biyu zuwa uku. Alhamdulillah, da yake Allah, kun san adalcin Allah ya kai, mutumin da ya ce baya son taimakon Annabi, sai ka zo ka ce kana son kai kuma za ka taimake shi ka cire shi daga halin da kake ciki. Bayan ka taimake shi an cire shi, fitowa tukuicin da zai yi sai ya ce kuma ya zungura goshinka, ya ce ƙarya ne, kai ne ma ka kulle shi. Ya ce kuma kai ma baya son taimakonka. Ya ce baya son taimako, ya ce baya son na Annabi, ba dole ya sace maka gwiwa ba? Ai idan da suna da hankali, wanda baya son taimakon Annabi shine zai so taimakon ka? Kaga da sun mutunta manzon Allah ba za su cire wanda yake abin nan ba. To na farko muna taya ƙungiyar Izala murna, murnar da muke taya ta duniya yanzu ta gane abu ya bayyana cewa an samu wanda ya batanci wa manzon Allah, ya ce baya son taimakon manzon Allah. Aka samu shugabannin ƙungiyar Izala suka yi tattaki don su zo su kuɓutar da wanda ya ce baya son taimakon Annabi, su kuma bari su yi mai ofarin taimako. A lisanul hali, lisanul hali nasu yana gwadawa za su iya taimakonsa, amma Annabi ba zai iya taimakonsa ba, sun yarda da haka. Lisanul hali haka ne ko? To muna musu murna tare da cewa alhamdulillah Allah ya watsa musu kasa ido. Sun gama taron cewa an sake shi din, kwatsam kawai sai ya fito ya ce ƙarya ne, kun kunce min zani a kasuwa, ku zo gida ku ce za ku ɗaura min, ba na so. Sannan magana na biyu da muke so, haka ya ce ɗazu ɗazu yana nan ya yi fata-fata da su ɗazu ɗazun nan, ya ce musu ku kunce min zani a kasuwa, ku zo gida ku ce za ku ɗaura min. Ya faɗa ma a sunan shirbicin da ya da sunan huɗu ba, ya ce kai barin gaya muku, kun san suwaye suka kai ni, suka fara kai ni fada? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka fara kai ni gidan sarki? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka kai ni CID? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka kai ni wajen DSS? Yan ƙungiya ne. Ya ce kuma ina da labarin mitin ɗin da aka yi a Madina, ina da labarin mitin ɗin da aka yi a Makka, duk ina da shi. Sai sa ɗazu da ya je bayan labari, gwamnan Bauchi, Allah ya saka mai da alheri, ya fito, sai ya fito kuma dan ya sace musu gwiwa, Allah ya nuna aikin da kuka yi na neman taimakon wanda baya son taimakon Annabi, Allah bai karɓa ba. Allah ya gwale ku, ya fito ya ce muku baya son taimakon, ba ku kuma taimake shi ba. Da haka ku san yadda za ku yi. Izala, ku ƙara karatu, annabin dai, annabin dai.
Yan uwa, wannan kamar yadda kuke gani shi ne Sayyidi Abul Fatih Assani, Shine Asdul Faida, ma'ana zakin faida, Laisul Faida, zakin faila, wanda ciwon idanu ne ga Wahabiyawa, wanda kuma da shi ne na manzon Allah, da shi ne kuma na Allah, da shi ne na Shehu Tijjani, da shi ne na Shehu Ibrahim. Nan gani nan bari, an gane ku? Mun ji irin bayani da ya yi akan buturci da ainihin Dr. Himar, Dr. Himar da Dr. Himar ya yi. Duk da jiya wani ɗaya daga cikin ɗalibansa, ba zan kama suna ba, ya kira ni. Ɗaya daga cikin makusantan Dr. Himar jiya ya kira ni, amma shi yana da ɗan sauƙi-sauƙi, yana da ɗan hankali. Ya kira ni, mun yi magana kusan minti 23. Ni dai ban yi rikodin ba, ban sani ba shi ko ya yi rikodin. Wannan saƙo da muke isarwa yana isa, saƙo na isa sosai. Kuma lallai abin da suke yi na cin mutuncin shehunanmu da malamanmu, na san dai duk masoyin Shehu Ibrahim an taɓa Shehu Ibrahim yana jin zafi. Haka duk masoyin Shehu Tijjani an taɓa Shehu Tijjani yana jin zafi. Haka duk masoyin annabin an taɓa annabi na yana jin zafi. To ashe saƙon da muke yana isa zuwa gare su har wurin Dr. Himar ɗin da ɗaliban shi. Ashe saƙon da muke tura su ma suna jin zafi. To yanzu dai sun fara kiran mu, musamman ma ni mai barota, ɗaya daga cikin almajiran Dr. Himar ya kira ni kuma yana neman sulhu. Wallahi yana neman sulhu. Ya kira ni mu yi maganganu da dama akan yadda za a yi, musamman wannan kalma da muke kira shi na Dr. Himar. Kalmar nan na mai ciwo kuma yana so a janye, a daina ce mai Dr. Himar. To ashe wanzami ne baya son jarfa. Mun tattauna bayani da dama masu tsawo wanda ba zan iya faɗansu a social media ba, tunda bai zo da cin mutunci ba, ya zo da ainihin lallashi ne da kuma dannan zuciya da kuma ba mu haƙuri, kuma ya kuskus ya tabbatar da wasu kusakurai na malamin nasa, ya tabbatar da kuma suna ƙoƙarin ɗaura shi a hanya. Sannan har ila yau mun yi magana da ɗaya daga cikin almajiran Dr. Himar, Dr. Jaki, wanda shi ba ya tabbatar min da cewa daga yau ma ya fita harkarsa, saboda ya ce wallahi shi ya tabbatar da yana tunanin imma abubuwa guda biyu suke damun Dr. Himar. Wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, wannan maganan yau ma mun yi da ɗaya daga cikin almajiran Dr. Himar, wanda ya gaya min cewa wallahi tallahi shi ya fita harkar shi har abada. Kalmar da ya fara faɗa min ta farko ya ce wallahi tallahi ni kuma na san shi ɗan gani kashenin Dr. Idris ne, ya ce amma wallahi tallahi Dr. Idris bai da hankali. Ya ce abin da Dr. Idris ya ma shugabannin Izala, ya ce daga wannan abin da ya musu, ya ce wallahi ya tabbatar da bai da hankali, kuma wallahi daga yau ya fita harkan shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san shi ɗan gani kashenin Dr. Idris ne. Wallahi wallahi mun yi haka. Wancan ya kira ni jiya, wannan kuma yau. Ya ce ya kuma na san shi, kuma da zan faɗa muku kun san shi, amma ba zan faɗa muku shi ba, saboda ba mu yi za mu yi magana da shi in je in faɗa abin da ya faɗa a social media ba. Amma wallahi wallahi ya ce ya fita saboda me? Ya ce ya tabbatar da cewa in ma da ya je gidan yari ya ga waɗansu abubuwa waɗanda suka ɗan taɓa ƙwaƙwalwarsa, hankalin shi bai cikin daidai, ya fito ya ruɗe, wataƙila in ya ɗan yi bacci zai ɗan iya dawowa normal. Ya tabbatar min da haka, ba zan faɗi sunan shi ba. To kaga wannan shine adalci. Na kusa da kai su fara gane cewa kana da taɓin hankali, Idrisu. Na kusa da kai, in ka duba gaban Idrisu ba fa mutane masu hankali, yara ne fa ƙanana. Idan ka zo ka samu malami yanzu, misali ka samu manyan mai zuwa Shehu Abdul Fatih Asani yanzu in yana karatu zaka samu manyan mutane masu hankali suna zuwa suna saurara. Haka Imamu Junaidu in yana karatu zaka samu manyan mutane masu hankali suna saurara. Amma yanzu idan ka je gaban Dr. Idris, yara ne bai yan shekara 7, 8, 9, 10, ba wani mai hankali dattijo mai tunani wanda zai zo ya zo saboda ya san karatun shi karatu ne wanda yake ba na masu hankali ba, ba kuma na masu ilimi ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, wallahi tallahi Dr. Idris, na rantse da wanda raina ke hannun shi, baya ba da annabi yake koyi ba, bai da ɗabi'un manzon Allah. Shin ba annabi ba ne ya ce mana idan mutum ya cuce ka, wa inimur umshata maka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tu'ayyiruhu bi amrin huwa fihi wa da'ahu yakunu wa baluhu alayhi fa ajruhu laka wa la tasubbanna ahadan? Annabi ba shi ne yake cewa ibtagur rifa'ata inda Allahi tahallumu amman jahila alayka wa tudi man haramaka ba? Annabi ba shi ne yake cewa in zaka nema ɗaukaka ka nema a wurin Allah ba? Tahallumu amman jahila alayka, kai sanyin hali ga wanda ya maka jahilci, wa tu'di man haramaka, ka ba wanda ya hana ka ba. Wannan ba shine halin manzon Allah ba? Mutum ya maka sharri ka saka mai da alkhairi.
Annabi ba shi ba ne ya kama hanya ya fita shaƙatawa, ma'ana ya fita ƙarƙashin bishiya. Akwai abin da Laraba suke cewa annuzha, shine yawon shaƙatawa. Annabi yakan fita ya je bayan gari, ya je ya zauna shi kaɗai a ɗan gindin bishiya, yana tasbihi, yana abubuwa na ibada. Wani zubin kuma yakan fita da sahabbai. Wata rana sai na Rasulullah ya fita shi kaɗai, ya je ya samu gindin bishiya, ya ɗan zauna yana ainihin tasbihat. Sai ga wani balarabe wanda yana jin labarin annabi, bai taba ganin annabi ba, amma ya tsani manzon Allah. A ranar ya zara takobi ya ce labudda an aka tula Muhammada, ba makawa yau sai na kashe Muhammadu. Yana ya tambaya aina Muhammad, ina manzon Allah, aina Muhammad, ina hai aka ce mai gashi can a gindin bishiya. Ya zagaya ta bayan annabi, bai san annabi na gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba ba, kuma ba wani idan ba ne a baya. Hadisin Imam Muslim ya tabbatar da annabi ya ce, ya gaya wa sahabbansa wata rana suna sallah a masallaci, ya ce la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi fa inni arakum min kalfi kama arakum min amami. Kasancewa na ni limami ne, kada ku riga ni yin ruku'u ko ku riga ni yin sujada. Duk wanda ya sake ya riga ni yin ruku'u ko sujada, ina gani ta bayana kamar yadda nake gani ta gaba, kuma ba wani idan ba ne a baya. Wannan balaraban kawai ya zagaya, ya je zagayo ta bayan annabi, ya daga takobi ya ce aina Abubakar, aina Umar, aina Usman, aina Ali, man allazi yakhlusuka minni? Ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, ina mai kwatanka a wurina? Kamin ya ce kobo, Allah ya aiko mala'ika ya riƙe hannun, ya girgida hannun, hannun ya takobin ta faɗo. Annabi ya ce ka tambaye ni ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, ina mai kwatana, ka ga mai kwatana, kai ina mai kwatanka? Allahu akbar. Wannan shine ake cewa al'afu indal maqdira, ka yafe wa mutum yayin da kake da ikon rama abin da ya maka. To Idrisu bai da wannan halin manzon Allah, bai da wannan halin. Wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dhunubihim. Idris bai da wannan ɗabi'ar manzon Allah, al'afu inda al-maqdira, ka gafarta wa, ka yafe wa mutum yayin da kake da ikon rama abin da ya maka. Cikin ɗabi'un annabi ne haƙuri, yafiya. Bai da yafiya, a yi maka abu sai ka rama ka riƙe. Malami a wurinka za a koyi wannan. To almajiran Idrisu sai dai su koyi ainihin rashin haƙurinsa, sai dai su koyi riƙo, sai dai su koyi munanan kalami, amma wallahi ba za su koyi ɗabi'u ba. Wai an gaya muku karatu, abin da ake koyarwa a karatu kawai zallan fassara ake koya. Ita karatu yana koyar da tarbiyya ne. Shi yasa aka ce sufaye, su sufaye in kana ƙarƙashin su zuciyarka za ta yi kyau. Wallahi mu da kuke ganin mu da muke zafi nan, duk da halaran mu halara ce mai zafi, kowa ya sani wallahi a Najeriya babu inda ya kai gidan Shehu Ɗaya da Bauchi zafin ɗariƙa. To amma gidanmu ya fi gidan Shehu Ɗaya da Bauchi zafin ɗariƙa. Gidanmu ya fi gidan Shehu Ɗaya da Bauchi zafin ɗariƙa. Duk wanda ya san mai ɓaro ta asalin yayana mai gidan mai guduma, duk abin da ka san mai guduma yake yi kamin ya rasu, ya koya ne a wurin yayana malam mai ɓarota. A wurin shi ya koyi wannan zafin. Kuma shi zafin daman haka ake so, in dai an taɓa addini ka yi zafi, in ba taɓa addini ba kuma a zauna lafiya. To amma duk da haka mu da kuka ga muke wannan zafin fa muna yi ne fa dan an taɓa annabi. Ba dan an taɓa annabi ba wallahi tallahi zaka same mu mun fi ruwan sanyi sanyi. Ba abin da za mu zo illa mu zo yadda na karanta muku baitin diwani nan, mu sanya diwani mai tafassara ma al'umma suna jin daɗi. Da haka za mu. To amma Idrisu kwata kwata shi ba shi da ainihin ɗabi'ar manzo Allah ko ɗaya. Na farko Idrisu ba shi da haƙuri, yana da mugun riƙo, ga riƙo, riƙo bai da afuwa, a mai abu ya riƙe, malami kenan. Yanzu saboda Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a ilaikumul ma'rufa fakafi'u. Annabi ya ce duk mutumin da ya maka abin alkhairi karama masa, ka saka masa da alheri. Yanzu wa'innan mutane suka fito da Dr. Idrisu, bari in sa muku ku gani. Suka fito da shi amma ya saka musu da wannan muguwar muguwar ɗabi'a. Bari in sa muku kuji, bari in sa muku kuji. Amma barin ba sai da Abul Fatih Asani in ya sauka insha Allahu rabbi sai bari in sanya muku kuji.
Yawwa, duk wanda ya ce ba son taimako annabi sai Allah ya kunyata shi, kuma wanda ya zo ya taimake shi shi ma sai Allah ya kunyata shi. Kamar yadda Allah yau muna gani a duniya Allah ya kunyata izala, sun zo taimakon wanda ya ce baya son taimakon annabi, wanda baya son taimakon annabi ya ce shi da baya son taimakon annabi shi ma baya son taimakon su, ya zage su ya ce yan ƙungiya ne, sun kunce mai zani a kasuwa. An ji ɗaya. Bayan wannan akan ƙungiyar izala har mun ga wani wanda ya taho daga Kano, wani dattijo Wanda shine gaba-gaba wajen yakan Abdul Jabbar, gaba-gaba wajen yakan Abdul Jabbar. To su sani, saƙon da muke son mu ba wa wahabiyawan duniya da salafiyawan duniya gaba ɗaya su ji, daga yau wani abu ya ƙare tsakanin mu mu da su 'yan ɗariƙa. A ce wani da sunan addini ya yi wani abu wai mu haɗa kai da su a yaƙe shi, ya ƙare, ba za a ƙara yi ba insha Allah. Kuma muna kira zuwa ga gwamnatin Kano, idan har ya zama na mabiyan Abdul Jabbar sun zo sun ce a sake musu malamin su, to ku sake musu shi, saboda ba adalci abin. Saboda ga munafukan da suka nuna suna son a yaƙi Abdul Jabbar da su, yau sun yi munafurci, sun zo an samu wanda ya yi laifin da in bai fi na Abdul Jabbar ba, ba zai gaza na Abdul Jabbar ba. Da su kuma aka shigo garin ake so a kuɓutar da wanda
Sai da Abul Fatah Asani kenan, wa qul ja'a al haqq wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya kuma gushewa take. Mun ji dai irin bayanan da yayi. Allah ya kunyata wahabiya, wallahi sun kunyata. Shi da ya ce baya neman taimakon annabi, gashi kuma abin da nake son gaya muku a ƙarshe, wanda suka taimake shi ba ma ƙungiyar Izala ba ne, da ƙungiyar Izala da wani gwamna ne ko na wani gari ne, na Adamawa ne ko ina ne. To kuma a cikin wanda aka zo ma har da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa, wanda inda sun ci har da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa, kaga Dr. Jaki ya samu taimako har daga wurin 'yan ɗariƙa. Domin gwamnan Bauchi da bakin shi ya faɗa har da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suka zo suka neman mai taimako aka sake shi, amma ya zo ya kwance ma 'yan uwan shi wahabiya zani a kasuwa. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama, a gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, mun yi mamaki yadda ka hau wannan mulki kuma ka kai waɗannan lokaci shari'ar Malam Abdul Jabbar ba kai ta ƙarshe ba. Idan kun sani, da ni Muhammadu Mujtaba Mai Barota da sai da Abul Fatih Assani kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke, da ni da Sayyidi Imamu Junaidu Sufi Kasan Allah kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke, da ni da Sheikh Nasiru Ado Musa kamar uwa ɗaya uba ɗaya take muke. Hakan nan da ni da Malam Muniru Koza kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke, haka da su Malam Ahmad Bauchi da su Malam Burhanuddini da su Malam Barhama Gombe da su Under 17 da su Malam Ya Sabi Asankawi da su Malam Maɗatai da su Malam Abbas Sadauki da su gasu nan dai yan uwa na social media wanda lokaci ba zai ishe mu mu bayyana sunansu ba. To amma tun farko ya kamata ku sani ni daman ban da ra'ayin Malam Abdul Jabbar ya zage manzon Allah. Gashi dai uwa ɗaya uba ɗaya muke, amma da aka zo wajen maganan cewa Malam Abdul Jabbar ya zage manzon Allah, ni a irin nawa ilimin, a irin nawa hangen, babu inda Malam Abdul Jabbar ya ci mutuncin manzon Allah. Ba haka ba, lafuzzan shi da aka juya mai gabaki ɗaya kariya yake ba ga Annabi Muhammadu. Amma ka san kowane irin mutumi yana da iyakan faɗin ƙirjin shi a karatu da kuma hangen nesa da kuma nisansa a cikin littattafan addini. Wannan sunan ɗin gabaki ɗaya Sittu Siha, littattafan Sittu Siha, na fi shekara 15 babu wanda ban karanta shi min gilafin ila gilafin ba. Sahihul Bukhari na karanta shi daga farkon shi zuwa ƙarshe, wallahi azimu, kuma na karantar da shi wa ɗalibai na. Shekara 2 muka yi ina koyar da ɗalibai na Sahihul Bukhari daga farko ƙarshe, na karantar da shi wallahi, kuma ɗalibai na suna kallo za su gaya, za su tabbatar muku da haka. Kamar yadda tafsirin Qur'ani shine tafsirin Ibn Abbas, na koyar da ɗalibai na daga farko har ƙarshen shi. Ba ma na koyar da ɗalibai na, alhamdulillah, a masallaci tafsiri na azumi, domin malamin naku Malam Musa Asadul Izala na riga shi fara tafsiri a masallaci a Kaduna da shekara 4. Sai da na fara tafsiri a masallaci da shekara 4, bayan shekara 4 tukunna ya fara tafsiri, ko kuma ya fara tafsidi. Nan ba tafsiri yake ba, tafsidi. Dan tafsiri na dabara, mu za mu iya zuwa karatun yadda kaga muna koyi da Shehu Ɗayar Rubuci, irin karatun Shehu Ɗayar Rubuci muke. Ka san tafsirin Shehu Ɗayar Rubuci tafsiri na gwanaye, ya a rana ɗaya za a iya sumuni ɗaya ko sumuni biyu, wallahi sai gwani. Amma tafsirin irin su Musa Rikicin Addini zaka samu aya ɗaya ne za a yi ta karantawa, a yi ta fassarawa saboda gobe, saboda har a kai azumi ya ƙare bai fi ainihin aya 10 ba, daman karatun ba a iya ba. Alhamdulillahi, sauran littattafan ga su nan kuna kallon su, ga Sunan Ibnu Majah, kun gan shi, ga Ibnu Majah, ga Abu Dawuda, Ga Abu Dawud in nan na daga zan ɗauko muku sittu siha ɗin nan gabaki ɗaya. Wannan littafin da ake kiran shi sittu siha, zan ɗauko muku su. Wannan kun gani a Sunan Ibn Majah ne, wannan kuma Sunan Abi Dawud ne. Zaka samu sittu siha ɗin nan babu wanda ba makaranta shi ba min gilafin ila gilafin. Da wannan ne alhamdulillah shukran la fakra mun samu faɗin ƙirji akan abin da ya shafi hadisai da kuma inda muka fahimci malaman hadisai suka yi ma waɗannan hadisan cikin waɗannan littattafai sharhi. To tun a wancan lokaci in kun tuna, ni mai ɓaro ta ban taɓa goyon bayan wani ɗan uwana ɗan ɗariƙa akan hukuncin da aka zartar ma da Abdul Jabbar cewa ya zagi manzo Allah ba. Ni ina tare da shi wajen cewa korewa yake yi. Su ma Wahabiyawa da 'yan ɗariƙa na maja su kuma suna tabbatar mai da haka. Wanda na fito na faɗa cewa kamun wannan kadiyar dama akwai rigima tsakanin Abdul Jabbar da sufaye. Ya zo ya zagi Shehu Tijjani, ya ci mutuncin Shehu Ibrahim, to akwai wannan damuwar. To amma kuma dan ya zo ya ci mutuncin Shehu Ibrahim, ya ci mutuncin Shehu Tijjani, bai kamata kuma mu ki mai adalci akan abin da bai yi ba mu lizimta mai. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan kana kin mutum kada kuma ka ki mai adalci. Na fito na buɗe daga a lokacin na karanto hadisai guda biyar. Wannan kun bibiye shafi na za ku ga hadisan da na karanta guda biyar wanda Abdul Jabbar ya kawo, ya ce hadisan nan suna cin mutuncin manzon Allah ne. Kuma na zo na karanta wannan hadisai kuma ne sharhin abin da malamai, ni ma na tsine ma wannan hadisai na cikin Bukhari da cikin Ibn Majah. Yanzu a cikin wannan littafin, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni wa wani sahabi ya je sha nonon matan aure. Matan aure mai miji ta yi ta ɗauko nonon ta ba ƙarƙato gardi, akwai shi a cikin wannan littafin. Dan Allah dan Annabi, yanzu wani sharhi za ma wannan hadisin? Wani sharhi wanda kun ga ƙadiyya ce, ƙadiyya ma'ana zance ne na magana ya kawo. Bar Allah ya bani iko na sanya shaida a wurin, zan iya nuna muku wannan hadisin ku ji. In kuma ban sanya shaida a irin wa'innan hadisan ba, to insha Allah zan cire lokaci na musamman da zan zo in karanta muku irin waɗannan gurɓatattun hadisai da ake jingina su da manzo Allah. Kowane irin littafi da ka sani, wallahi tallahi alkhairi zai iya shiga cikin littafin kuma sharri zai iya shiga cikin littafin, sai dai Alqur'ani. Kowane irin littafi da kake gani za a iya sa ƙarya a ciki a goge gaskiya. Qur'ani ne kawai, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min kalbihi. Ƙarya bai zuwa ta farkon Ƙur'ani ko ta ƙarshen shi ko ta tsakiya ko ta sama ko ta ƙasa. Amma kowane irin littafi da ka sani, wallahi za a iya sa ƙarya, za kuma iya goge gaskiya a cikin wannan littafin. To idan ka je ka duba cikin wannan littafi na Sunan Ibn Majah, in ka duba babu rada'il ko babu rida'il kabiri, babu shayar da babba nono, ka je ka duba. Lala idan baka ga wannan hadisin cewa manzala sallallahu ya ba wani ƙato umarni ya je ya sha nonon mata aure ba, ka zo ka ce ni mai ɓaro ta na yi ƙarya. Idan baka ga wannan hadisin ba, ka duba babu rida'il kabiri, babun shayar da babba nono, ka je ka duba. In Allah ya so ya yadda, za ka ga wannan hadisi da ke cikin Sunanu Ibn Majah wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba wani ɗaya daga cikin sahabbai umarni ya je ya sha nonon matan aure, nonon matan aure, nono na matan aure. To irin wayannan hadisai ne Abdul Jabbar ya fito da su, yake ƙoƙarin yakan su, yake ƙoƙarin faɗa wa mutane gaskiya. To mu Annabi ya fi mana kowa, wallahi tallahi akan Annabi ba abin da ba za mu iya ba. Wannan dagan ba mun fito saboda shehunan mu ba ne kawai, a'a, wannan daga mun fito ne mu kiyaye mutunci da daraja irin ta Muhammadin Rasulillahi. Wallahi abin da ya fito da mu wannan daga kenan. Ba mun fito wannan daga don kiyaye mutuncin shehunan mu ba ne, a'a, mun fito wannan daga ne ba don koi ba saboda mu ba da fansa ga kanmu ko mu ƙoƙarin kiyayewa bi irdi Rasulillahi, mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi amfanin fitowar mu wannan daga kenan, amfanin fitowar mu a wannan daga kenan, amma ba don komai ba wallahi, saboda mu zo mu gaya ma al'umma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin sanar da mu daidai gwargwado. Yau.
Yawwa, to alhamdulillah. Yan uwa, ga hadisin na gani, gashi Ibnu Majah. Kun ga dai karatu ne ya kawo, bayani ne ya kawo ko? To ga hadisin, barin karanta muku wannan hadisin ku ji, yana cikin wannan littafin, kuma wannan littafin wai ɗaya daga cikin ingantattun littafan addinin musulunci ne. Gashi Sunanu Ibnu Majah, an gane ko? Sunanu Ibnu Majah. To bari ku ji, ka duba jerin hadisi irin wannan nawa, irin wannan bugun nawa. In ka duba jerin hadisi na dubu, jerin hadisi, idan ka duba jerin hadisi na 1944 daidai, za ka ga hadisi: haddasana Hisham ibn Ammar, haddasana Sufyan ibn Uyayna, an Abdurrahman ibn al-Qasim, an abihi, an Aishata qalat ja'at Sahalatu, Sahalatu tazo, bintu Suhailin, es Suhailu, ila nabi, tazo wajen manzon Allah, fa qalat, ta ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inni ara fi wajhi Abi Huzaifa alkarahiyata, ni ina ganin mijina, ni ina gani a fuskan mijina Abu Huzaifa, ina ganin ƙiyayya, ma'ana baya son min dukuli Salimin alayya, shigan wannan saurayin matashin balagaggen namijin nan da ake kira Salim da yake shigowa gidana. Na ga alamun mijina baya son ya rinka shiga gidana. Na ga alamun mijina bai son Salim ya rinka shigan min gida. Faƙalan nabiyu, sai manzala ya ce mata: ardi'ihi, shayar da shi nonanki. Gardan namiji ne fa, namiji garjejen ƙato, ƙosashe, balagagge yake shigan mata gida har mijinta na kishi. Kako ai ba yanda za a yi ya zamanta cewa babban mutum ya kishi da ɗan yaro ƙarami, sai babba. Ina ganin in Salim ya shigo min gida, mijina na ɓata rai, bai so, mijina baya so, abin na ɓata mai rai. Wai sai manzan Allah ya ce mata: ardi'ihi, shayar da shi nonanki. Ƙalat, sai ta ce: kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabirun, ya Rasulallahi, ta yaya zan shayar da shi bayan namiji ne zindiƙeƙen ƙato babba gashi? Kaifa urdi'uhu, ta yaya zan shayar da shi nono, wa huwa rajulun kabirun, bayan namiji ne babba? Fatabassama Rasulullahi, daga nan sai manzon Allah sai ya murmushi, wa qala, sai ya ce: kada alimtu annahu rajulun kabirun, eh, ni annabi na san namiji ne, ba yaro ba ne, babba ne, ganin zame man ƙato ne, na sani. Fa fa'alat, wai sai ta aikata, sai ta ɗauko nonanta sai ta ba wani zindime man ƙato ya sha. Inna lillahi wa annabi ya ba mata aure ne umarni wani ƙato ya sha nonanta. Ƙato, ba ɗanta ba, ba jikanta ba, zindime man ƙato. Yanzu dan Allah ƴan uwa, annabi zai faɗi wannan maganan? Wannan maganan annabi zai faɗe ta, wannan maganan, dan Allah ƴan uwa? Eh, faƙala, sai ta ce: ma ra'aitu fi wajihi Abi Huzaifa shay'an akrahuhu ba'adu. Bayan na aikata haka ban ga wani abu a fuskan Abu Huzaifa da yake ƙi ba. Wa kana shahida badaran, ya ma kasance cikin wanda suka, dan girman Allah, dan girman Allah ƴan uwa, yanzu a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matar wani har ma sai da ta ja daga da annabi. To irin wannan hadisan ne fa Abdul Jabbar ke fitowa da su, wanda suna nan. Na rantse da girman Allah, ko Buhari ya dawo duniya ya ce min annabi ya fitsari a tsaye, inganta hadisin fitsari a tsayen annabi, wallahi ni mai baro ta ba zan yarda ba. Wannan kuma fahimta ta ce fa tintintintini tintini, ba wanda kuma zai canza ni. Kuma na yi bincike, ba hadisan nan ba fa muna karanta su da banza ba ne, da ka kawai da larabcinmu yadda Wahabiya suke karanta karatu da larabci ba bincike. A'a, sai mun duba malaman duniya me suka ma hadisin sharhi. Yanzu wannan hadisin shan nonon matar wani, wai ai kususi, wallahi abin da malaman duniya suka fassara suka yi sharhinsa, kuma in ba haka ba ne in samu wani bawahabi ya zo ya karyata ni. Wai duk kowa ya gama tunanin shi da me dalilin da yasa aka yi haka, wai wannan bawan Allah kususiya ne kawai ya samu daga manzon Allah na shan nonon matan wani. To anan yan hakika suka samu wannan din su kenan ko? Eh, daga nan yan hakika suka samu hakikancin su kenan. Wallahi sai wani bana ganin laifin yan hakika, domin Wahabiya wannan da Yahudawa su suka sanya irin wannan gurbatattun hadisan a cikin littattafai, kuma ake karantawa ake yadda. Yanzu ka ce annabi ya yi fitsari a tsaye, kawai sai a ga limamin masallaci ya fito ya yi fitsari a tsaye. Wannan ba hakikanci bane, hakika ne. Kawai ya zaro azzakarin shi ya tsaya gaban mutane ko ya kawo fitsari a tsaye, wannan ba hakika bane. Yanzu an ce annabi ya bada umarni a je a sha nonon matan wani, wannan shari'a ne ko hakika?
Dan Allah dan Annabi, sai da Ruqayya Saula, haƙiƙa ne wannan ko shari'a ne? Allah ya saka miki da alkhairi, mace mai kaman maza. Kina ƙoƙarin sharing karatun mu, muna gani. Allah ya saka miki da alkhairi. In kina da miji, Allah ya baku zaman lafiya. In baki da miji kuma, Allah ya baki miji nagari, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, ina tambayan ku, ku bani amsa. Annabi ya ba matar wani umarni ta je, Annabi ya ba matar wani umarni ta ciro nonanta ta ba zindikeken ƙato. Irin wa'annan hadisan ne Abdul Jabbar. Wallahi inda irin wannan hadisan za a danganta wa Annabi a ce wai sai mun mara, sai mun kauce wa Abdul Jabbar baya, wallahi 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 ba za mu kauce mai baya ba. Amma kuma fa a babin adalci da abin da bai yi ba, ba za mu lizimta mai ba. Wala yajri mannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ya ɗauke ku don kuna kin mutum ku ki mai adalci. Idan aka aje wannan babin fa kuma aka dawo babi na Malam Abdul, ko yau ya fito Sho Malam Jabbar, muna fata mu muna farin ciki, kuma za mu zo mu ci gaba da karatu da kira wa gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf gida gida. Ba mu yi tunanin ma za a kai wannan lokacin ba a sakin Malam Abdul Jabbar ba. Ga wannan bakin jahili, bakin azzalimi, yayi abin da Malam Abdul Jabbar bai ba, an kama shi an sake shi, an ƙara kama shi an sake shi, amma shi Malam Abdul Jabbar korewa ba yake yi ba. Ku duba sanda za a kai shi prison, ku duba ba abin da yake faɗa. Kun juya min magana ta sama ƙasa, kun juya min magana ta sama ƙasa. Kuma shi kanshi jakin dutsen tanshi ai ya tabbatar da cewa tambayoyin da aka shirya wa Malam da aka shirya aka yi mai zama aka yi aka shishirya su, zama aka yi aka shishirya su saboda a ɓata shi. To saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano ta gaggawan sakin Malam Abdul Jabbar. Malam Abdul Jabbar, Allah ya saka mai da alkhairi, tun muna yara yana ɗaya daga cikin mutanen da ya yaƙi da Wahabiyawa. Wannan shine sharrin haɗa kai da Bawahabi. Bawahabi duk sanda ka haɗa kai da shi, to wallahi nan gaba kai zai zo ya yaƙa. Ba za mu taɓa haɗa kai da Wahabiyawa. Mu da ku ba sulu sulu. Ku dawo addinin Annabi, ku bar addinin Ibn Taymiyya. Ku dawo addinin Annabi Muhammadu, ku bar addinin Ibn Taymiyya. Wallahi Wahabiyawa ba ma ƙaunar ku. Mu fa ba wasa muke ba. Wannan fagen da kuka ga mun fito, wallahi mu fa ba wasa muke ba. Ba muna magana ba ne da baki wai bai kai zuciya ba. Wallahi mu da gaske muke wannan dagan. Kuma wannan dagan, akan wannan dagan mu wallahi ko yaƙi za mu iya yi. Magaya muku maganan gaskiya, za mu iya fitowa mu rasa ranmu a wannan tafiyar, dan da gaske muke, wallahi ba da wasa muke ba. Muna gaya muku addinin nan da gaske mu muke yi. In ku da wasa kuke, wallahi mu da gaske muke yi. Abin da ya tabbatar muku su da wasa suke, yanzu wannan mai gemu a makogoron ya yake da suna Abdallah, eh, tun da aka kama Dr. Jaki fa ya ɓoye, ba ku ƙara ganin karatun shi ba tun da aka kama Dr. Jaki. Mu ku ka tuna lokacin da aka kama Sayyidi Abul Fatih Assani, aka mai wannan cin mutuncin, daga lokacin ma ƙara wuta muke yi, mu a kashe mu kai akan Sayyidina Rasulullahi. Wallahi ba mu damu ba. Saboda haka muna kira, za mu yi karatu kuma za mu fara karatuttuka akan a saki Sayyidi Abdul Jabbar. Kuma wallahi muna da hujja ga dukkanin wanda zai iya tunkara mu akan mu mun tabbatar da Sayyidi Abdul Jabbar bai zagi Annabi Muhammadu ba. Amma dai sai Abdul Jabbar mun san ya ci mutuncin Shehu Ibrahim, ya ci mutuncin Shehu Tijjani. Sannan in ya fito za mu mai nasiha, domin dan uwanmu ne sufi, dan ɗariƙan Ƙadiriyya ne. Sidi Abdulkadir Jilani mai gidan Shehu Tijjani ne. Ko kai ba Tijjani, ko ka yadda ko baka yadda ba, Sidi Abdulkadir Jilani mai gidan shehunka ne Shehu Tijjani. Kuma yadda Shehu Tijjani yake sharifi jikan Annabi, Sidi Abdulkadir Jilani shi ma jikan Annabi ne. Ba za mu wulaƙanta Sidi Abdulkadir Jilani ba. Kowane wali babu wulakanci tsakanin mu da shi. Shehu Tijjani almajirin Sidi Abdulkadir Jilani ne, domin Shehu Tijjani ya yi ɗariƙan Ƙadiriyya. Daga ɗariƙan Ƙadiriyya ne ma ya amsa ɗariƙa Muhammadiyya, Ahmadiyya, Tijjaniya, ya ƙazata lama naman min jaddihi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shehu Tijjani har ya koma ga Allah yana ganin kima da daraja na Sidi Abdulkadir Jilani. Kai, sanda Annabi zai ba Shehu Tijjani ɗariƙa, har sai da Shehu Tijjani ma yayi magana Sidi Abdulkadir Jilani, ya ce: "Ya Rasulullahi, lalle ina cikin ɗariƙa ta Ƙadiriyya, kuma ina ganin girma da kima ta darajar Sidi Abdulkadir Jilani." Nan ne Annabi ya ce: "Sake ɗariƙar Ƙadiriyya, zan baka ɗariƙa Muhammadiyya, Ahmadiyya, Tijjaniya." Nan da nan Annabi ya bashi, ya ce ma: "Ina maka bishara, martaba da kima da daraja irin ta Sidi Abdulkadir Jilani, ni Annabi Muhammadu na maka lamuni ka kai makamin Sidi Abdulkadir Jilani irin shi guda.
40. Sai Shehu Tijjani ya faɗa, ka je ka duba cikin littafin At-Takfir na Maulana Sharif Ibrahim Saleh, zaka ji ya kawo wannan inda Shehu Tijjani yake cewa: "Alhamdulillahi allazi ballagani fi hadha alwaqti martabata Sheikh Abdul Qadir Jilani wa zadani ala ma adahu 40 maqaman." Na gode ma Allah da yanzu yanzu ya kai ni makamin Sidi Abdul Qadir Jilani, har ma ya bani makami 40 a sama da nashi. To saboda haka muna kira ga Asiki Abdul Jabbar in ya fito, kuma za mu ci gaba da miƙa saƙo na haɗin kai da zaman lafiya. Mu sufaye sufaye ne, wahabiyawa wahabiyawa ne, ba sa ƙaunar mu, ba ma ƙaunar su. Mu zauna lafiya, kada batijjani ya zagi bakadire, kada bakadire ya zagi batijjani, dukkan mu sufaye ne, mu zauna. Duk abin da ya faru ya faru, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya daidaita tsakanin mu. Amma mu sani kar mu ƙara haɗa kai da wani bawahabi wai a ce za a tunkari wani sufi, ana gamawa da sufin za a dawo kanka. Wannan shine target ɗin wahabiyawa. Yadda kuka ga a garin Kaduna aka ma 'yan shi'a, an zalunci 'yan shi'a, wallahi mu ne muka gani, domin shi'anci na Kaduna daman mu'assasin shi'a, musamman ɓangaren Sayyid Zakzaki, shi ne jagoransu a nan jihar Kaduna. Duk da akwai ɓangaren kuma marigayi, me ake dukkan su 'yan Kaduna ne, akwai marigayi da ya rasu Hamza Lawan, akwai kuma ɓangaren ainihin gwagwarmayan Sayyid Ibrahim Zakzaki, wanda ko babu komai shi ma jikan annabi ne, domin Zakzaki sharifi ne, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka bincika gidansu sharifai ne. Kuma free religion, kuma me ake cewa ne, ƙasa ta ba da 'yancin addini, an gane ko? Za ka iya yin addinin ka yadda ka ga dama. Amma muna kallon yadda wahabiyawa suka haɗa kai da ainihin 'yan siyasa aka ma shi'a. Wallahi akwai lokacin da wallahi sai mu ne, ko ni ɗinnan wallahi na ɓoye ɗan shi'a a gidana. Yadda wahabiyawa suka sa, yadda ka san ana yakan Kirista da idanunmu muka gani, wallahi haka wahabiyawa suka kama 'yan shi'a suna kashewa, wallahi tallahi a garin Kaduna. Kuma suna gamawa da 'yan shi'a za su dawo kan 'yan ɗariƙa, shi ne target ɗinsu. Suna gamawa da 'yan shi'a za su dawo kanmu, wallahi za su dawo kanmu 'yan ɗariƙa. Aka zalunce su, aka ci gaba da zaluncin su. To saboda haka wallahi mu mai da hankalinmu, ya mu sufaye, mu haɗa kanmu. Tijjaniya, Kadiriya, Nashkambadiya, Rufa'iya, Shazaliya, duk ɗariƙun nan mu haɗa kanmu, sufaye ne mu. Kar mu bari wahabiyawa su shiga tsakaninmu, wallahi kar mu yadda. In ba haka ba burin su yanzu kwanaki ba akwai fa karatun da na gani, wannan ya yake da suna bakin jahilin Jos ɗin nan, wallahi ba malami bane. Dan wani daga cikin ɗaliban shi ya taɓa kira na lokacin da ya je ya kama zagin Kiristoci, na zo ne mai nasiha, shine wannan tsohon Jos ɗin nan, ya yake da suna, Allah ku tuna min sunan shi, wanda ne karatu akan shi kwanaki, me yake da suna, ɗan Jos ɗin nan, tsohon nan na Jos, Yahaya Jingir. Na rantse da girman Allah ya Jingir ba malami bane, jahili ne, ba abin da ya sani a addini. Wallahi tallahi ina gaya muku wannan magana. Kwanaki da ne magana akan cin mutuncin da yake ma Kiristoci, ya Yahaya Jingir, kwanaki da ne magana akan cin mutuncin da ya ma Kiristoci, na bashi rashin gaskiya akan abin da ya ita ma wannan Jamila ta kira ni, wannan wacce ta yi rashin tarbiyyar nan a ainihin Jos ɗin, ta kira ni ita ma na ba ta rashin gaskiya, na goye bayan gaskiya a lokacin. Bayan na zo kuma da na ainihin yi mata kace-kace ita wannan Jamilan, ɗaliban shi na ta kira suna godiya, suna godiya. Can kuma da na hango laifin shi ma na zo na mai ca, sai ɗaliban shi suka fara kira za su min rashin kunya. Na ce to wallahi duk wanda ya ƙara, tun daga ranar ba su ƙara kira na ba. Nace na rantse da Allah duk wanda ya ƙara kira na cikin ɗaliban Yahaya Jingir, ni mai ɓarota, idan na sa Yahaya Jingir a gaba wallahi sai na nuna tsaraicin shi, jahili ne. Ina da karatuttukan shi a YouTube da zan ɗauko in kwance mai zani a kasuwa in tabbatar muku da wallahi jahili ne, ko larabci bai iya ba. Ina da su a YouTube da yawa, na ɗauko zan sanya muku. Duk nukuda sai na mai gyara, wallahi duk nukuda sai na tabbatar muku da Yahaya Jingir jahili ne wallahi. To tun daga ranar da ba su ƙara zagi na ba. Nan fa Larabawa ne suka zo daga garin Saudiya, za a yi mitin, za a bashi zai larabci, wallahi bai iya larabcin ba. A cikin larabcin nashi da shi da wannan ɗan gurgur Rigacikun ɗin, wannan yake da suna Sambar Rigacikun, ɗan garinmu, wannan Sambar Rigacikun ɗin nan garinmu nan kusa da mu ɗin nan, aka ba su fa saboda takaici ba da munafunci irin na wabiyawa. Maimakon su gaya wa Larabawan nan in ma kuɗin za su ansa a hannunsu, su ansa su shiga cikin daji su je su ma Kiristoci da kuma pagan da kuma kafirai wa'azi. A kawai burinsu hunaka firqatun min as-sufiyya huna fi Nigeria Innahum mishkilatuna, wai mu ne mishkila. Kaji ba, ga masu bautan gumaka ba su zama mishkila ba sai mu su baye. Wai suna gaya ma wannan Larabawan wai mu ne mishkilan su. Kaji ba, yaya za a yi a kau da mu? Suna cewa wai hum ahadul biɗa, wai mu ne yan biɗa. To wallahi muna gaya muku inda mutanen ba sa ƙaunar ku. Saboda haka muna gaya, muna gaya, muna gaya. Free Abdul Jabbar, a saki Abdul Jabbar. Abdul Jabbar wallahi ya taimake mu, wallahi ya taimaki duk wani sufi. Saboda waɗannan abubuwa da manafinci da dasisa na cikin ainihin littattafan Wahabiyawa, mutane uku a Najeriya wallahi tun muna da ƙananan shekaru su ne suke gwagwarmaya da Wahabiyawa suka tona musu asiri. Na farko shine Maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Na biyu shine Sheikh Malam Abdul Jabbar, Allah ya kara masa yadda. Na uku shine Shehu Malam Haliru Maraya nan garin Kaduna. Nan garin Kaduna Shehu Malam Haliru Maraya. Domin a bakin Shehu Malam Haliru Maraya shekara kusan 20 baya na fara jin labarin cewa Albani mai gyaran agogo ne. A bakin shi na fara ji. Kuma wannan littafin Al-Uqudud Durriya a bakin Malam Abdul Jabbar na fara jin tonan silili na asiri da yama Wahabiyawa da wannan littafi na Al-Uqudud Durriya, wanda a ciki sun ce Ibn Taymiyyah ma ya ga Allah, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati, wanda suka bashi matsayin Allah ma. Ni a ciki a wurin Malam Abdul Jabbar muka gani. A wurin shi ya bada gudunmuwa sosai wurin rusa wahabiyanci. To ya za su yaƙe shi? To bai kamata a haɗa kai da mu a yaƙe shi ba. Kuma wallahi irin wannan hadisan da kuke gani na kawo muku yanzu na shan nonon matan aure, kun ji shi a cikin littafin musulunci, wallahi ina da su cikin littafin addini da na karanta min gilafin, wallahi sun fi dubu, sun fi dubu. Kuma irin wa'annan hadisan na cin mutuncin annabi za ga su wahabiyawa shi suke tabbatarwa. Saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, kai Batijjani ne, mamanka Batijjani ya ce yar failar Shehu Ibrahim, kai sufi ne, kai aqidarka ba a ɓoye take ba, aqidan mamakka ba a ɓoye take ba. Abba Gida Gida, muna kira da a saki Abdul Jabbar, a sake shi, free Abdul Jabbar, a saki Abdul Jabbar. Wallahi Abdul Jabbar bai zagi manzon Allah ba, wallahi Abdul Jabbar korewa annabi yake yi ba tabbatar mai ake yi ba. Amma jahilai wanda ba su san abin da suke yi ba su suke tabbatar da ku tsaya, bari in faɗakar da ku da wani abu. Wallahi a cikin izalan duniyar wahabiyar Najeriya wallahi ba wanda ya kai Professor Ibrahim Makari ilimi, sannan babu wanda ya kai shi tsantseni gudun duniya, sannan wallahi babu wanda ya kai shi hangen nesa. Wallahi tallahi ina gaya muku. To idan ana maganin ilimi ne, ku tuna a lokacin kadiyar Malam Abdul Jabbar, shin Professor Ibrahim Makari ya fito ya kalubanci Abdul Jabbar ne, ya nuna cewa lallai zagi yayi, ko kuma rubutu yayi ya ce da yawa daga cikin mutanen da ake tuhumtar su da zagin manzon Allah ba zagin manzon Allah suka yi ba, kawai siyasa ne ake siyasantar da abin sai a jingina musu zagin annabi? Kuma wannan magana bari in gaya muku, na yi karatu na da safe akan cewa ni ban yadda Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah ba. Ina ganin bayan magariba sai Profesa Ibrahim Makari ya sake nashi, sai fahimtar mu da ni da shi ya kusan zuwa ɗaya. Sai fahimtar mu da ni da shi ya kusan zuwa ɗaya, ko kuma in ce ya zo ɗaya. To kaga ashe fahimtar mu ita take kan doron fahimtar malamai. A lokacin kun ga irin tashin hankalin da nan da aka yi, dan a lokacin da haka ta faru har takaddama ta shiga, kowa ya gani, ni mai ɓaro ta, duk wanda ya ce zai rena na gaba raddi nake mai. Aka sama Maulana Sayyidi Madatai ya fito ya ma Profesa Ibrahim Makari raddi akan maganar na fito, ni ma ne mai raddi. Saboda ko da Sheikh Malam Abubakar Madatai ya misali shekarun shi zai girma na Profesa Ibrahim Makari, to Profesa Ibrahim Makari yana sama da shi a karatu. Wallahi ku ba ku san Profesa Ibrahim Makari ba sai kun zo Kaduna. Wallahi za ku san waye shi. Za ku je ku ga lecturori, daktoci ba, daktoci, lecturori ɗaliban shi ne, daktoci, daktoci, wallahi daktocin da wallahi akwai mutanen da wallahi tun da Allah ya lice wahabiyawa, wallahi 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 tallahi ba za kai ni me ma zan ce muku ne, wallahi ba za ka iya samun mutum mai irin ilimin su malam da ƙwarewar su a larabci, amma za ka samu wala almajiran Profesa Ibrahim Makari ne. Kwata-kwata ni ba na son na ga mutum yana rena na sama da shi. Kowaye kai ka rena na sama da kai, ni mai ɓaro to zan ɓaro maka ne, wallahi zan ɓaro maka. Wannan harkan ba yau muka fara ta ba. Ku je ku tambaye Musa Asadul Izala, zai gaya muku shekara 20 baya muna gwagwarmaya. Eh, wani ya gani wai mai ɓaro ta kaza, nace wannan ɗan jikin da kuke gani ba yaro bane ni.
Wala ba yaro ba ne ni. Mun daɗe a duniya. Musa Asadul Izala hmate ina ne, sa'ana ne. In bai girme ni ba, ban girme shi ba. Musa sa'ana ne, ni ba yaro ba ne. Kuna kallon jikina kan nan, jiki ne mai kyau. In kana son Annabi, sai Allah ya gyara maka jikinka a ganka dan fes fes. In ka shiga cikin shekara 25 zuwa 27 da 8, za a ganka dan cap cap. Amma wallahi mun wuce yadda ake mana kallon yara, ba yara ba ne, ba yara ba ne. Kamar wannan yaron Adam Abdallah Gadon Kaya, girman dare ɗaya, wai ni zai kallon ya ce mun wai yaro. Ai girma ba a jiki ba ne. Adam Abdallah, gaya maka, in dai ni yaro ne, Musa Rikicin Addini Asadul Izala yaro ne, domin tare muka Islamiyya, sa'ana ne, makarantar mu ɗaya. Ka tambaye shi, in bai girme ni ba, ban girme shi ba. Ba wai a jiki ba ne kawai, jikin ne na masoya Annabi za ga fes fes, everlasting kenan ji Turawa. In mun shiga in cikin yan shekara 25, sai ga sau'o'in mu ne. Amma wallahi mun dan sha miya a duniya, tunda Shehu Ibrahim ya rasu da shekara 9 aka haife ni a duniya. Ka lissafa, ya rasu 1985, 1975. To a 1975 ka ƙara shekara 9, shi ne lokacin da aka haife ni. Ai kuma dan sha miya a duniya. Saboda haka yan uwa, za mu dakata a nan. Kusan ban iya yin karatu ya wuce minti 30. Yau gashi kawai jazba ta ɗebe ni har kusan awa 1 da rabi. Duk wanda ya san al'ada ta, bana karatu ya wuce minti 30, amma gashi yau na kawo wani yanayi. A'a, sai da Ruƙayya, ba ma son mu rinka fito da wayannan maganganun, ba ma so. Sanda shi dai Musa Asadul Izala ya zai ce Shehu Ibrahim barawo, to na so in fito da maganganun, amma ba ma son a raddin mu mu taɓa shaksiya. Mu zo mu yi raddi mu wuce, amma taɓa shaksiya duk mu aje wannan. Amma akwai lokaci da in ta kama, kusan ni mai ɓaro ta mai iya zuwa in dasa kyamara ne, in je in yi hira da mutane kuma in kawo. Amma ba ma son irin wa'annan maganganun. Mu mutunta juna, sai da Rukayya, ba sai an rinka fito da irin wa'annan maganganun ba, mu bar su haka. Abin da muke yi ma yana isa. Wallahi bari in gaya muku ku sani, wallahi abin da nake yi na raddi wa Dr. Jaki da Wahabiyawan Najeriya, wallahi tallahi billahi lazi suna jin zafin abin, kuma saƙona na isan musu fiye da yadda kuke tunani. Musamman Dr. Jaki, ba wani saƙon da nake wanda bai isan mai, kuma wallahi tallahi abin na ƙona mai rai. Saboda jiya na samu saƙo daga ɗaya daga cikin ɗalibansa, ya kira ni, kuma mun yi magana na fahimta da shi na sirri, wanda tun yana da hankali ba sai na faɗa duk abin da muka yi tare da shi ba, tunda ba rikodin na yi ba. To amma dai saƙon yana isa. Amma abin da na gaya mai kawai, Dr. Jaki ya kama bakin shi gabarin malaman mu, sai mu kama baki gabarin shi. In ba kuma ba za mu daina ba. Ya girmama mana iyaye, shikenan, sai mu ƙyale shi. Ya girmama mana malamai, sai mu ƙyale shi. In ka bai bari ba, wa in uttun udina, in kun dawo mu ma za mu dawo. Saboda haka yan uwa, Allah ya kara mana soyayya manzon Allah. Wannan karatu na sai da Abdul Fatih Asani bayanin bai kare ba, kuma na so in sanya muku waɗansu bidiyoyi, duk ba su kare ba. Za dai mu bari insha Allah rabbi, za mu bari insha Allah rabbi, Allah kai mu gobe sai mu rasa daga inda muka tsaya. Amma muna kira ga dukkanin yan uwa su sani, mu muna tabbatar da cewa sai Mal Abdul Jabbar alfarman Annabi zai fito, ko muna kira ga Abba Gida Gida a yi gaggawan sakin ainihin Sheikh Malam Abdul Jabbar, a sake shi yadda aka sake Dr. Jaki. Dr. Jaki shi ne ma yayi zagi, ya ci mutunci, a sake shi. Shi Sheikh Malam Abdul Jabbar an lizumta mai ne a sake shi. Wallahi bai yi ba, wallahi bai yi ba, wallahi bai yi ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.